Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na Muryar Katsina. Shiri ne wanda yake leƙawa lungu da saƙo domin samo muku labaran soyayya, al'ajabi, ƙirƙira, matsalolin ku tare kuma da mafita. Kamar yadda kuka sani, sunana Aisha Umar Bakori. A yau ma muna tare da babban baƙonmu, zai gabatar muku da kanku. Za mu zo ka gabatar da sunanka ga masu kallo.
Da farko dai sunana Sajjad, amma dai sani na da Jagora. Ana kira na Jagora sosai ma, ba kowa ya san sunana Sajjad ba, amma sunana Sajjad.
Jagora.
Jagora.
Ta ina wannan jagoran ya samu asali?
Asali a wurin ƙwallo ne.
Kai ɗan ƙwallo ne sosai.
Sosai ma.
A gaskiya ne, masha Allah. Za mu so ka ɗan ba mu takaitaccen tarihinka, irin a wani gari kake, ina kai makaranta, sana'arka.
Ok, ni dai an haife ni a Katsina. A Katsina kuma Ƙofar Marusa nan bayan firamare. Na yi karatu na nan Talba Ibrahim Science Modern, na yi firamare nan, secondary kuma a KCK.
Masha Allah.
Sana'ata kuma ina ɗinki kuma ina printing.
A aka ce mai ɗinki ne, makawo ɗinki har da na mata ko?
A bana yin na mata saboda bana son gwarama sosai.
Oh, banda na mata, iya na maza kenan.
Na maza kawai nake yi.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Yau ga ka a cikin Voice of Katsina, Muryar Katsinawa. Za mu so mu ji me ya ja ra'ayinka ka shigo cikin wannan shirin namu.
Abin da ya ja ra'ayina, ina ganin irin mutane na zuwa suna faɗar ra'ayoyinsu akan abin da ya faru da su na alkhairi dai da dai na ƙalubale dai haka. To ni kamar ƙalubale da fuskanta dai akan soyayya ne.
Ƙalubale akan soyayya. Za mu so mu ji wani ƙalubale wannan wanda ka fuskanta.
To nadama dai.
Nadama kuma a soyayya?
Sosai ma kuwa ana yi. Za ki ga wasu sun zo suna fahari, suna jin daɗi sun ni kuma sai ni nadama.
Kamar ya nadama a soyayya?
To a duniya dai ina son ta, duniya ma ta sani. Kuma ita kaɗai nake so. To amma kuma yanzu ta ci amana ta, babu ita a lissafi na, ni ma babu ni a lissafin ta.
Ai haka kaman ka ba da bayani ne irin ya zan ce abu bai ba kowa zai fahimta ba.
To yanzu kamar me kike so haka na faɗa?
Eh, ai ta yanda kuka fara soyayya da ita.
Ok, ita?
Eh, har yadda kuka kai matsayin da kake cewa, matakin da kake cewa wai ta yaudare ka ko wani abu.
Muka yi break up. Ni ba yaudara ta ce ba, kawai dai mun yi break up ne kawai, kowa kamar ya gaji da kowa.
To ai dole akwai dalili. Haka nan kowa zai gaji da kowa.
Ya tabbas akwai dalili.
Yanzu da aure kuka yi sai ka ce ka gaji da ita ko ta ce ta gaji da kai.
Ana samun irin haka.
A'a, bai yiwuwa, sai dai inda ma ba soyayya gaskiya ba ne.
Sai ba soyayya gaskiya ba.
A'a to.
To yanzu zan baki irin labarin daga inda da muka fara da ita har zuwa da yanzu da muka yi break up ba ma tare da ita. Farko dai makaranta muka haɗu da ita. Muna soyayya sosai, haka soyayya sosai. Muna ta soyayya da ita. Kowa ma ya san muna soyayya. Duniya ma ta sani, ƴan uwa da kowa. Kowa na ma fahari ma da soyayyan mu. Zaki ji an ce soyayya kuna burge ni, so komi na yi, kin gane? Har ma ta kai da ni da na je gaskiya da burin ma auren ta nake so na yi. Sai sanadiyar ta nema na san in tashi in nema nawa, kin gane? In bar jiran gida haka ko son dai sauransu dai haka. Amma na bar ƙasa baki ɗaya na je Nijar ina neman kuɗi, duk burina na aure ta. Kin gane? Amma mu za ta ce min kai kaza ko gidanmu yanzu rauni na ma ita ce, saboda idan aka sani abu kamar bana so sai a ce ai da wance ce za ka yi mata, ko kuma da ai gidan su wance ce za ka yi mata.
Har gida sun san da magana.
Kowa ma. Dan gida ma ya faɗa miki a sani abu nake idan aka ce ita zan yi. Kin gane? To haka Wani ma irin sosai, a cikin raina nake jin ta.
Irin ka so ta ɗin sosai.
Sosai.
So an yi irin wannan soyayya, ita ba ta son ka ne?
Tana so na mana, duniya ma kowa yana son kowa.
Kana son ta.
Tana so na.
Son ka. To me ya jawo dalilin da zai sa a ce wai kun gaji?
Mun gaji da juna.
Juna.
Ki sai ta rayuwa duka duniya menene a soyayya, ka faɗa man in faɗa ma, ko ka isa da ni shi ke kai matakin aure.
Sosai.
To idan ka faɗa mata da daina abu ba za ta bari ba. Kuma tana da taurin kai da sauransu, yau ka ce abu kaza, gobe sai ga an yi updating, an yi wani wanda ya fi shi ma. To ko ke ce zaki ji kin gaji.
Amma shekarar ku nawa da ita kuna soyayya?
4 years.
Shekara 4.
Shekara 4.
Tsawon shekara 4 kuna soyayya, sai wannan shekarar ku rabu.
Sai wannan shekarar.
To amma tsawon shekara 4 kuna soyayya, ka ce irin ba ta jin maganan ka, in ka hana ta ba ta bari. Tsawon shekara 4 baka taɓa fahimta haka ba sai yanzu?
A tsawon shekara 3 zuwa 3.5 ba in na sa ta tana bari, saboda akwai abubuwa da yawa da yanzu akwai lokacin da idan na ce mata in ta yi abu kaza zan yi fushi, ba za ta yi shi ba ma. To yanzu lokaci guda ne, kin san ita rayuwa da ke gani komai da lokacin shi. Kamar irin yanzu za ki ga kuna tare da mutum, ka dan bai kana shi yau, kana shi gobe, wata rana kana shi zai kiya. To ita yanzu har da ma dai kawaye, kin gane, kawaye da suka shigo rayuwar ta, wasu kawaye, kin gane?
Bai kamata ka ce ba, baka tunanin ko irin ka mata wani abu ne? Ko ka mata wani laifi wanda ya sa yanzu ba ta bin umarnin ka?
To me nake mata? A'a.
Ko kuma akwai wani dalili nata wanda ta kasa faɗa maka?
Laifin me na mata? Ta haɗi dalili Kan abin da nake mata, ta ce min ina mata kaza, ina mata kaza. Abin ba zan iya faɗin shi ba, kin gane, saboda kamar cin mutuncin ta ne da sauransu, kin gane, ina mata su, kin gane, abin secret ne, sirri ne tsakanina da ita.
So kana mata abubuwan da bata so, ka san bata so, kuma ta faɗa maka bata so.
Na sani. Kuma na daina.
Me yasa baka daina ba?
Na daina. Har gidansu na je na bata haƙuri, na ce ta yi haƙuri, na daina, ba zan sake ba.
Amma da ka bata haƙuri sai ta ce bata haƙura ba?
Ta haƙura, sai muka dawo. To kuma babu gaira ba dalili, lokaci guda sai na ga ta ɗauki wani, sai ta shiga a TikTok ɗinta ga baki ɗaya ta goge duk wani posting nawa da ta yi da menene da sauransu. Sai ta koma irin in za ta yi posting sai ta yi tagging ɗin wata ƙawarta, sai ta yi tagging ɗin wani saurayinta, kin gane, wanda take soyayya da shi, sun yi soyayya a can baya da shi, sanadiyya ta rabu da shi. To yanzu sai na ga sun dawo. Yanzu misali me ya kamata? Sai na kira ta na ce mata me yasa, me yasa? Ita ma sai ta kawo reason ɗinta. Sai na ce wannan reason da kika kawo ni mata forwarding duka chat ɗinmu da ƴar uwar tawa da take magana cewa muna soyayya. Na ce ba soyayya muke ba, ni ba na ma son ta, ke ce nake so. Ta yadda. To kawai wani time sai na ga tana mun wulaƙanci, tana mun kuma ƙarya. Kin san ƙarya tana rubuta soyayya baki ɗayanta, ko me kake so in dai yana maka ƙarya.
Na fahimta, tana zargin ka kana soyayya da wata.
Yawwa, haka ne.
So ta ce baka soyayya da ita. Ka san mata na da kishi.
Tabbas.
Sai in kana son abu kuma za ka yi kishin shi.
Haka ne.
Kamata ya a ce kai masa uzuri, ka fahimce ta, duk wannan abin da take yi tana yi ne saboda tana son ka.
Ki sai cire cewa tana suna, bata yadda da ni ba. Kuma yanzu ke ce misali ke da yanzu zan ɗauki account ɗina kan ki je ki searching, zaki ga duka komai nata ne. Zan yi status ɗinta, bana rafa wani ɗan gidanmu ko wani nawa, bana yi ma ko ƴan dangin mu. Duk abin da za mu yi hoto ko menene zan ɗauke shi ne status, bana rafa kowa, saboda dan ita ina son ta, bana ganin mistake ɗina a kanta, kin gane? Ko me za a faɗa kawai na yi accepting, eh, soyayya ce ta jamu, kin gane? To amma na me ta dinga zargin ta ce ina dating da wata ko ai rashin haka.
A'a, Zargi a cikin soyayya an ce babu kyau, amma dole ka yi abin da za ta iya zargin ka ne.
To shine ke damu.
Haka nan kawai ba za ta fara zargin ka ba wai kana tarayya da wata ba tare da tana da dalili ba.
To dalili
Kamata ya a ce kun zauna kun fahimci juna da kai da ita, ka ji ta ina matsalar ta samu asali, inda yiwuwa a gyara sai a gyara.
Idan da yiwa a gyara za a gyara. Duka yanzu za a ce kai tsaye aka ce ba a yadda da kai ba, to ko me za ka yi fa za a yadda da kai ba.
Ai ka san akwai abin da za ka faɗa cikin fushi ba har cikin zuciyarka ba. Zai iya kasancewa cikin fushi ta faɗa haka.
Shi kuma fushi ai shi ke lalata komai.
Sai ka ɗan bata lokaci, idan ta huce irin kwana ɗaya kwana biyu, sai ka je ka same ta ku yi magana da ita.
So nawa ana yi haka? Ba ma ni ba, na tura wasu ma. Ina cewa tambayi matsalar ta, ta bijire, ba ta so.
Amma ta bijire.
In za a ce bar kaza kai tsaye, kin san me ban ciwo ma a duka ma babban abin da ke min ciwo yanzu na ga ta yi posting din wani, na kira ta waya na ce me yasa ta yi ta cire? Kai tsaye ta ce min ba za ta cire ba. Me yasa ba zan cire ba?
A'a, ai ba ni bace ba, ba ni bace ita.
Eh, wai misali ba ta da shi ai.
A'a, zai iya kasancewa tana da hujja, haka za ta fara zargin ka ne babu hujja.
Babu. A'a.
Ai, komai da dalili.
Akwai hujja. To a bani. Ni ba na bata, gashi na gani live, ba ma iya ni kaɗai ba, mutane da yawa ma an kikkira ni ana cewa kai me haɗa ka da budurwarka, an ga kwana biyu ta daina posting ɗinka, ta daina da yawa, ba ma so ɗaya ba, ba so biyu ba fa. An sha kira na a ce min ko a WhatsApp, ta hannu ba na ma mai da magana ma. To aka mun reply sai in ce muna tare, ko haka nan ma sai in rufe ta ma in yi status ɗinta dan ka a ce ba mu tare.
Ka har yanzu kana son ta ba?
Hmm?
Har yanzu kana son ta?
Abin da ka so ya ba za ka bar san shi ba, in dai tsakani da Allah ne. Amma kuma na haƙura da ita.
A'a.
Insha Allah.
Ba maganan ka haƙura, ai kamata ya a ce ka zauna da ita.
Na zauna ita na yi mai A'a, abada ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Juna. A gano ta ina matsalar take, idan da yiwuwar ku gyara su kaga sai ku gyara.
Wai mace matsala za a gyara?
Wanda ke tsakanin A'a, akwai abin da bai gyaruwa.
Ai ba za ta gyara ba. Eh mana. Nawa?
Yanda kuka fara da farko tsawon shekara 4, bai kamata a ce cikin ƙanƙanin lokaci ba kun rabu.
To ai kin san me? Ta so ne lokacin da ban yi zata ba. Kuma dan ta rabu da ni a lokacin da ban yi zata zan jawo shinta ne.
To ko dai kana zargin ta samu wani wanda ya fi ka?
Samun wanda ya fi ni, ni kenan kamar me?
A'a, kawai dai wanda ya fi ka.
Me ya fi ni?
Dama.
Misali ni.
Ko irin wanda ya fi ka abubuwan da kake buƙata wanda ta gane yanzu kai baka da shi, za ta iya samun wurin shi.
Kamar me? Misali me? Menene to?
Abubuwan jin daɗin rayuwa mana.
To dan gaya mun ko kwara biyu haka.
Ko ta samu wanda ya fi ka kyau, wanda ya fi ka kuɗi.
Kai. To kila sai dai kuɗi.
A ba za a samu wanda ya fi ka kyau ba?
Kai haba.
Okay.
Kai haba. Ki kalle ni sosai ki gani ba.
A gaskiya ne.
Ko ke na bi ki kyau ba ta kare ita ba.
A ni da ba za a yi ta haɗa ai.
Samun wanda ya fi ni kyau dai.
Sai an tona ko?
Ya ba. Mu an gama zamanin irin mu gaskiya. Kawai dai kuɗin da ne zan iya da shi ma sai dan an fi ni an fi ni zafin samun sa.
Amma kai baka yadda wani ya fi ka kyau ba kwata kwata, ba wani magana.
A eh, gaskiya ban yadda ba. Ai kowa kan shi ya sani.
Ah, in dai kyau ne aka zo wurin ku an ƙare.
Ƙarshe shi yasa ma.
A gani. Za mu iya sanin sunanta?
A ba zan faɗi sunanta ba ai.
Me yasa?
To ai in yanzu na faɗi sunanta ma zuciya ta na iya buga.
A'a, ba maganin bugawa zuciya, ka ce kowa ya san ka da ita.
Duniya ma ta san ta ai.
To me na dan ka faɗi sunanta wani abin damuwa?
Ba na son sunanta fito daga baki na ne.
To da alama dai wannan labarin naka zai iya zama ko ba gaskiya a ciki.
Ba gaskiya a cikin shi?
Eh.
To inda zan faɗi sunanta shine zai zama gaskiya?
Shine zai zama gaskiya.
To Umma.
Umma. Eh, Umma nawa ne a duniya? Ko ni na san sun kai 15.
Umma Abu BK. Umma Abu BK.
Okay,
Ita kaɗai ce duk Katsina.
Ka ce sunanta Umma Abu. A baya na ce ka faɗa min dalilin da yasa kuka rabu, ka ce ba za ka iya faɗa ba.
Eh, saboda dalilin kamar sirri na ne tsakanin.
A'a, ai ba maganan sirri tunda ka zo nan ba, maganan sirri ya ƙare.
To kamar na taɓa zagin ta ne.
Zagi?
Mm.
Kawai ka ce?
A'a, matata ce.
Ko an ɗaura auren?
Eh, ai na gurin ta zama hakan ne.
Iyaye har sun shiga cikin magana?
Eh, sun shiga.
Ka ba da sadaki?
Ina so dai in ba da.
Amma kuma ka ce matarka ce.
Insha Allah.
Ai ina tunanin in mutum ya zama matarka sai ka ba da sadaki an ɗaura aure.
To wacce nake so ta zama matata ce. Kin ga zan tsara tarbiyyar ta tun kafin ta shiga gidana ko?
Kana ba ta tarbiyya kenan?
Eh, ina kishin ta.
Irin to ba ta da tarbiyya ne, iyayenta ba su bata ba, kai zaka bata wata?
Tana da ai ƙari bakin daɗi. Yanzu sau nawa ma uwaye za su bi shekara 15, 20 suna ba shi tarbiyya bai ɗauka ba, wani yanzu a wani ya ki ga canza ɗabi'a ta.
Ina fahimta, irin tana jin magana ka sosai.
Sosai, tana jin magana ta.
Shi yasa kake so ka ba ta tarbiyya wadda take da ita bata ishe ka ba, kana buƙatar ƙari akan wani.
Tana da tarbiyya sosai. Sosai ma tana da shi.
Kana so ka ƙara mata wata
Yawa, yana so ni ra'ayi na kin ga tarbiyyar da aka bata bai daɗi ba a ce A'a, ba ta yi min, ta yi min, amma tawa nake so ni ma in bata saboda ta saba da tawa in ta je gidana.
Bata ishe ba ta yi maka ba.
Kin gane?
Amma wani laifi ta maka ka zage ta?
Laifin da ta yi min kamar irin ƙawarta ma dai ta ja mata.
Maimakon ka zagi kawai sai ka zage ta.
Ni haɗina da ƙawarta, na zagi ƙawarta ta rama maka ba.
To ta ya kawai ta ja mata?
Kamar irin ta ja ta gurin da bai kamata ba. Duk da dai ba jan ta ba, ai bin ta ba ɗaukar ta ta je da ita ba. Mistake ɗin dai sallah dai nake miki magana ƙawarta ce, saboda mun kai shekara 3 ban taɓa zagin ta ba. To fushi ne da yanayin wurin da ta je ɗin, kin gane? Shi yasa har na zage ta.
Wurin da ta je ya maka muni da yawa.
Ya yi muni sosai.
Shi yasa ka zage To da kai mata wannan zagin, hakan ya canza wani abu ne?
Shi yasa na zage ta.
Ai kaga shi ya sanadiyar rabuwar ku. Kamata ai da kaga ta je wurin da bai maka ba, ka kira ta ka ce mata wurin nan da kika je bai ba, kar ki sake zuwa, irin da cikin nasiha. To zagin ya gyara komai ne?
So ina so ki Ki sauna guda ɗaya. Ai zurin wurin da ta yi da ni ne na ganta. To abin zai zo da sauƙi, kin gane? To amma wanda muke tare da shi ne na kunya, mai ganin ta da mutunci da daraja shine ya ganta. Tunda abin ba yan gulma ba, masu son ta dai.
Ka ce da yan gulma ne suka kanta suka kawo maka
Ku yanzu mata kuna ɗaukar cewa
Oke, masu santa suna da yawa, ba kai kaɗai ba ne ba dama.
Masu kishin tarayyar mu da ita. Kin gane? Saboda kin ga ko yanzu mata kuna ɗaukar cewa irin wai dan wani abokin saurayin ku ya kira ya ce wannan abin da kuke budurwa ka take yi ba daidai ba ne ba, kuna ɗauka kamar faɗa ne.
A'a, gulma ne dai da aka faɗa.
Ba gulma ba ne ba. Gyara ma mutum kuskure ne. Ku dai mata da kuke ɗaukar hakan dai kamar irin gulma da sauransu, amma ba gulma bace ba wallahi.
To yanzu da ka zage ta, hakan ya sa ta daina abin da take yi?
Ta ma faɗa cewa shine yasa ma muke faɗa da ita.
Kaga zagin ba amfani.
Babu amfani.
Ba diyarka ba.
Fushi ne ya ja mu.
Ba ƙanwarka ba. Ba matarka. Shi kenan yanzu da fushi irin ka ji haushi ko za ka iya zagi. Ba ka tunanin komai.
Ai kin san shi fushi ya kore komai.
Shi kana da saurin fushi.
Yau ina sauran fushi ko ina sauran sauka, ni iya ma zagin ta ne ai. Yanzu mata da miji so nawa zaki ji an ce a zo ta ci kana ka sake ni, ka sake ni, ka sake ni, kuma ya sake ta ta gama kuka tana ta yi lada.
To ai mata da miji ka ce.
To ai misali nake miki, mu ma ba gurin da muke so mu kai can ba.
To yanzu tun tana cikin gidansu kana zagin ta, in ta shigo gidanka ai sai duka. Dole ta nemi mafita.
Sai duka? To normal ne ai, abin da ce daidai ne.
Irin dama ba san ta kake ba, neman kawai hanyar da za ku rabu.
A'a. Da abin da kake so zaka so ya wulaƙanta ka? Ai ba za ka so ba.
Ta wulaƙanta ka ba.
A wulakanci ne.
Bata wulaƙanta ba, kawai dai ta ce ba za ta iya ci gaba da tarayya da kai ba saboda kana zagin.
Ba ma ta faɗi haka ba ne ba.
To ba ma ta faɗa ba.
Ce mata ne me yasa na ga ta canza, ta ce kaji dalili. Ina ce okay, to shine dalili, kuma na bata haƙuri nake so na yi mata.
Ka ba ta haƙurin zagin?
Kin gani nan ina da fushi, ni yanzu duk yadda muke da kai ne ma mistake, wai in ce ka yi haƙuri. Ina da girman kai, sai ma in kira ka waya. Amma ita ko na je har ƙofar gidansu na yi girman kan da ma na je ban ma ce sai na ce mata sorry.
A'a, to ai irin ba da haƙurin ya zama kamar na renin hankali, shi yasa ba za ta haƙura ba. Ya ka zo ƙofar gidanmu ka wani ce min sorry.
Yo to eh mana.
A'a wallahi haƙuri zaka bata, ka zukunna har ƙasa.
Ƙasa?
Eh. Ka ɗan kira ta da sunan soyayya nan, ki haƙuri, zagin da ne miki a bisa kuskure, ɓacin rai.
Duk ita kaɗai?
A'a, to duk ita kaɗai mana, ba son ta kake ba?
Santa nake yi, to amma kuma yanzu in na kuma yi ne hakan take yadda kuma ai na ji kunya.
A'a, ba wani maganar kunya, ai soyayya aka yi ma hidima.
Wallahi an ji kunya. Soyayya aka mai hidima?
Sosai.
Ai ko da wani abu da yawa an yi asarar shi wallahi.
A wallahi ba wani asara, ai duk abin da aka yi soyayya akan soyayya ba asara.
Wallahi akwai asara.
A soyayya?
Sosai ma kuwa, ko ni yanzu ai ita nake ganin na yi.
A'a, ba soyayya gaskiya ba ce ba.
To ai duniya mata sun soyayya gaskiya nake mata.
A'a, ka dai nuna ma duniya, amma har a zuciyarka ba haka bane.
Wa idan ce kina ciwon zuciya zaki yadda?
Ciwon zuciya?
Hmm?
Wannan kuma wani abu ne daban.
A'a, ita ta samu shi.
A'a, bai yiwuwa. Sai dai inda ma can tun kafin ka haɗu da ita kana da abunka.
Wa? Ni ɗin wai?
Kai ɗin.
Haba no. Ni da lafiya ta wallahi. Kawai dai ita ta saka mu.
Ta saka maka.
Yanzu kin san me duka soyayya gaskiya an kana ta ita ce zaka dinga jin mutum ni ba wai a zuciya ba, a cikin jini na ma yana jin ta. Dan yanzu kawai ina zaune ina jin ta a raina ma kawai.
Ana jin mutum a cikin jini?
Sosai ma kuwa.
Ta ya kenan?
Ta yadda kawai zaka ji jikinka yana marari, kawai ka gane kamar yana wani abu ne wanda ba daidai ba, ka ji haka a jikinka.
Ban gane marari ba. Haka ba dai.
To kyarma Kyarma.
Ban kana zaune sai ka dinga kyarma?
Eh, ka rasa me ya sanya, sai ko a miki a ranka ita, sai ka ba ranka haka, sai ka je ka shirya.
Sai ka fara kyarma, da ka je ka ganta sai ka daina kyarma.
Sai ka gina kyarma, kaga abin ya zama, kin gane ni a wai irin
A shaka yan soyayya suke ji.
Dan soyayya zaki ce ni kenan.
Haka kake ji kai?
Ni yau.
Kai kaɗai ke jin wannan abu? Amma A yaro mai baiwa.
Ni haka baiwa ta take a haka. Wallahi to ashe za ce miki babu kamata ne.
A gaskiya na sheta ka tsina dai sun jira ka ba ka bakka.
Allah dai ya sauke ke dai a jira lokaci.
Yanzu kun rabu da ita?
Mun rabu, amma eh, mun rabu.
Ba ku tare kwata-kwata, ba kwa tare da ita?
Ta nemi ai haka ai.
Kuma ka haƙura kai ka ji kawai.
Kin san musabbabi ma ko aje mun yi chat da ita.
A kuna magana har yanzu kenan?
Ai jiya ma aka yi break up nake miki magana shine.
Wai jiya jiyan nan?
Babban an yi baya baya nake ga miki wannan babban abin da yasa aka rabu zan ga miki shi. Ta tashi da safe ta yi losing TikTok nata. Sai ta status, "Allah ya tsine ma uwar wanda ya yi mata wannan abin, kowa ya tsinanne." To a can ina ga shekara 2 ɗaya da ta wuce na taɓa rufe mata account, kin gane? To yadda ta ga haka sai ta tunanin ni ne. To yanzu ke in kin kai me ya kai kin rasa account ki kawo ma ranki wani ya miki?
A'a, to ai bata ce kai kai mata ba. Da ita dai status ɗinta ta ce Allah ya tsine ma wanda ya rubuta.
Ni ne. Ni ne. To wannan me yan ba hauka ba?
To ai bata ce da kai take ba, bata kira sunanka ba.
Ni na rasa nawa ai. Ni na yi abin da ta yi.
A'a, to ai kai zaka iya jura, kuma ba ta iya jura, kowa da yanayin yadda.
Kin ga mutum kenan ko?
To ai dai bata ce da kai take ba.
Mutum nawa ya rasa account sai dai ya fito ya ce ya rasa account.
A'a, to alamu ya nuna kai ka rufe shi.
A yanzu nan ma ina yadda ni na rufe shi.
Eh. Yasa to.
To me ya sanya ta yi?
A'a, to saboda ta san kai ka rufe shi.
To barki zan ga miki, yanzu ke ce kike da mutum ya ce ka fita da shi, me ya kamata ka yi?
Da a kafin ka fita rayuwar shi da ai zaka dan ci gaba da bibiyar shi.
Ta mi zan bibiye shi? Ya neme ni da shari?
Kaga ko da yiwuwa a gyara ka kila cikin fushi mutum ya faɗa.
No. No. Ban iya san abu ba haka ba. Akwai wanda ke mun komi gidan mu mana suna bata min rai yanzu ce an bar gida. Ina iya one week ban dawo ba. In yi tahiyata.
Kai zuciya da
Oho. To sai mace cewa ce fa wayan nan ba kai ka siyan min ba. Ba kai ke samun data ba. To ka fita rayuwa ta kaji ko haka wata faɗa min.
Kuma ba kai ka siya ba, kai ka sa data ba.
Ba ni ke saya ba, ba ni sai data ba.
A to.
Yanzu ita kamar ita zai siya mata data. Celebrity ce ita ma fa.
Sele da sele kake soyayya kenan, duk Katsina an santa.
A kai, ba a santa ba. Ana maganar sani ai ta ba a santa ba.
Na tunanin duk Katsina an santa irin sauran.
Irin sauran?
Eh.
Yo, ba a santa ba gaskiya. Tana dai so a santa.
Ko tana sa.
Tana dai so a santa.
To ai da ka dan dafa mata ta kai inda take so ta
To ni da nake son aure ta sai kuma in dafa mata.
A hakan ba zai hana yi aure ba ko?
Hakan ba zai hana aure ba.
Eh.
Ke yanzu tsakaninki da Allah, a ɗauka ke namiji ce. Kina son wani, wai kina son wata, zaki yadda ta duk mai son ka ba zai baka ka dinga TikTok ba.
A'a, to wanda yake yi da matar shi fa?
An yi aure ai ta zama tashi.
Eh, to ai kuma in aka fara din sai a zo.
No, kai baya yi. Yanzu kawai ina son ki sai ga kinta kina content da wani.
Eh, to menene a ciki?
Me a ciki? Ke yanzu zaki yadda saurayin ki dinga yin content da wasu?
A'a, yayi mana, ya kawo mana kuɗin mu kashi.
Haji ki da zaula. Ha ba. A duk mai son ki. Duk mai son ka wallahi ba zai ba budurwar shi tana bidiyo ba, tana yin waƙa tana ɗora wasu na kallo comment. To ni kin ga ki gani nan saboda kishin da nake mata, wani ya zage ta a comment, na neme shi. Na neme shi ma an buge shi, ƙarshe ma abin kunya da ma aka yi dan unguwan mu ne. Kuma wana ne? Kuma wa ya ja mun? Soyayya ta.
Ko?
Kin gani?
Soyayya ta yi ƙoƙari. Ka ce ka samu sunan jagaba a wurin ƙwallo ba? Irin kai ma ƙwallo na da muhimmanci a cikin rayuwar.
Ta ma fiye man soyayya ai.
Yanzu duk sanda kake mata ka fi son ƙwallo a kanta?
Ai mana.
Ta yaya za ka haɗa soyayyar ta da soyayyar ƙwallo?
Da na ci gaba da ƙwallo ban ci gaba da soyayya ba. Da yanzu ban san matakin da nake ba.
A taƙaice ma dai za ka iya rabuwa da koma wace ce akan ƙwallo.
Dream ɗin mamanmu ne, dream ɗin babanmu ne.
Ƙwallo.
Suke so ni na yi. To amma haɗuwa da ita kuma na haƙura da dream ɗinsu na tunata. Kuma yanzu gashi ya ƙare.
Yanzu za a koma ɓangaren ƙwallon kenan.
Insha Allah.
Kai ɗin lafiya lau ƙwallon.
Jagoran zai dawo. Komai normal.
Kuma kai ka iya ƙwallon ko?
Suna na jagora ba.
Ai jagora ai suna ne.
Suna ne. To ni na jagoranci team ɗinmu.
A wanne ne?
Team ɗinmu.
Ai ban san shi ba.
Dortmund. A unguwar mu yake.
A unguwar ku yake?
Mhm.
Ai ban ma san shi ba.
Ni ne jagora a team ɗin, kuma kin ga mutum ya kai 30, ni yake jan su.
Kake jan su? Ce kai ma babban kai ne.
Baki lura ba ina da katon kai ko na ce miki bakin gai.
Ba sai ka cire mun ba.
To ai sai na cire miki ki lura, zaki iya ganin kamar ta ɗan rufe ko ta ƙara sai.
Ka ce ƙawayen ta ke janta wuraren da baka so. To su ƙawayen wasu irin ma ƙawaye ne? Kuma wani wuri suke zuwa?
To wuri inda bai kamata ba yanzu ai ba wai masallaci suke zuwa zan ce.
A inda bai kamata ba, ya za a in san ina ne bai kamata ba?
Ai kin ga misali ba wai masallaci suke janta ba.
A dama ya za a yi mata su je masallaci?
Ko islamiya haka ko to mu je Islamiya, ai ba islamiya suke janta ba. Balantana an ce miki inda bai kamata ba ne ba. Yanzu da kin ji an ce inda bai kamata ba.
A'a, ba zan fa wani gane ba.
Sai na gaya miki.
A ya zan san ina ne bai kamata ba?
To haka wajen fan faya dai haka da sauransu.
To yanzu zuwa can bai kamata ba?
Bai kamata ba.
Amma kai zaka je. Kuma zaka ja wata ta je.
Ni zan ja wata ta je?
Eh.
Ni ma sanadiyar kafin ta zo rayuwata na je sosai.
Amma yanzu ka daina.
Amma kuma sanadiyar
To mai matsalar zuwa irin wuraren nan ne? Ai kamar ana zuwa ne don nishaɗi haka, ba don wani abu ba. Ni ban ga aibin su ba.
To addini ya ce a yi?
To addini bai ce ai ba, me yasa kai da kake zuwa?
Saboda ni ma akwai dodewa ce shi na dan je koma makaranta ne, kin gane, a lokacin ina da shekara Eh, ina da shekara 10 ne din ne wannan rashin kin gane.
Yanzu ka koma makaranta ka ƙaro ilimi.
Tun ma yana zuwa ana tarbe ni sai mun shiga da yayyina. To kawai sai dai na ƙara komawa na dan samu hadisai, kin gane. Su ne suka dan sa ni.
Hadisan aka ce zuwa wuraren babu kyau.
A'a, eh, babu kyau, ke kanki kin san babu kyau.
A'a, ni ina so in ja hadisin aka faɗa.
A'a, ra'ayi na ni na faɗa.
Ok, kai ka faɗa wuraren kai kawai a ranka baka son wuraren ne.
Kuma ke kanki kin san Ba na so, ba na so.
Amma da ka ji.
Ana haɗewa maza da mata.
So da ake haɗewa maza da mata, ai ko abin da ya kai shi zai yi.
Eh, amma kuma su yanayin yadda suka taso aka san su a garin nan, kuma su ma aka san.
Sai sanannu ne.
Insha Allah.
Ba sa ji ne ko me kake ne?
A da kunnen su ba ai.
Eh, na san da kunnen su. Ai akwai wasu na da kunna amma kunnen bai da amfani.
Wa kenan?
Wasu.
Kamar su haka?
Sabida ba komai kunnen nasu zai iya ji musu ba.
Yau shi sa na ce ba su jin.
Ba su ji. Me suke yi?
Su zuwa wurin famfaya.
Shi ne kaɗai abin da suke yi?
Eh.
To ka ce suke hure mata kunne har ta rabu da kai.
A'a, ba su suke buɗe mata kunne ba.
To
Su dai ne sila. Na sa da ai ta ce zaginta.
kai kawai ba ka son tarayya da su.
Ba ki ji ba ta ce zaginta ba ne yasa take ta canja da sauransu ba. To kuma zagin ne kuma sanadiyya wa na yi shi?
Sanadiyar kawai?
Ƙawarta, ƙawayenta ma to. Ƙawayenta, to kin ga waye matsalar soyayya kenan. Yanzu ki ɗauka, kin san me yanzu abin da ma ke ƙara ɓata soyayya yanzu? Za ki ga wai mace ta ɗauki mace ta ɗaura, wai my daughter, my menene, wace ce, menene, wace ce. Za ta ɗauka ta dogon magana.
Zaka in ka ji ana daughter, ka sani ko irin ko sunan mamata gare ta ba ta iya faɗin sunan tana Eh, irin tana da sunan mamata ba ta iya faɗin sunan ta, sai ta ce
Eh, kuma haka ne, eh, daughter haka ne. Haka ne. Sai ta ce daughter. To my love da ake cewa?
My love? Irin kawai yanda ka shaku da mutum ce mai my love.
Ya shaƙu? Haka ne, kuma suna bidiyo suna hugging din juna ana da dai sauransu da sauransu, shi ma duk wannan.
Ya za a yi mace da mace ta yi bidiyo ta hugging Ba ni hujja.
Shakuwa ce? Kina zuwa baki hujja ne? To ki searching, ki sa daughter da mommy, za ki gani. Abun is very simple ba.
Wanda waya aini.
To zan maki.
A'a, na gode, kakka dawo ba sai na gani ba.
Kin gani? To lafiya lau.
Ka ce abin da ke ƙara lalata soyayya yanzu, mommy and daughter. To ita budurwar taka tana yi ne?
Kamar ni kenan?
Mommy and daughter ɗin. Ita ma tana da mama ne?
Tana da mama, ba ta da mama. Ai misali bari ki ganga miki wani abu guda ɗaya. Yanzu a soyayyar namiji da mace, kai ne kake son mace. Ka rubuta irin rubutu haka, my love, my da dai sauransu haka da irin, kin gane, wanda ta farin ciki. Ka gama yanzu ka status. Ta gani ta ma comment. Kana wucewa kana tin kana view status, sai ka ga wata kawarta ta mata haka, ta mata mention, ita ma ta refresh ta daura.
Ai ni ba abin da na tambaya kenan ba. Ina so in sani tana yi ko ba ta yi.
Tana me?
Mommy and daughter ɗin.
Ba ta mommy and daughter, amma suna status din juna ta da kawarta.
To ai kaga baka da hujja haka dai.
Ba ni da hujja. Eh, su ma ai masu baka da hujja ba tun da sun riƙa ita ma ta rubuta ta gani.
To dan tana status ɗin ƙawarta shikenan?
Abin yayi.
Ba dama yanzu in ɗora hoton ƙawata a status?
Ki sa mi? Ki sa mi?
In sa irin my love, my dear haka?
A ba ki da hujja.
A'a, Dole yanzu da na yi status na sa ma ƙawata my love shikenan?
Me yasa? Ai yanzu zamani, bari ki jin baki wani abu, zamani ne yanzu yadda ya zo. Duk abu yanzu sa sarƙa a kafa a can sauran irin wurare Allah ki ga kamar ba laifi ba ne. Amma mu a nan arewa Katsina ma da kin sa sarƙa me kuskuren ki?
A'a, ni ban sani ba gaskiya. Me idan mutum ya sa sarƙa a ƙafa?
An sani.
A'a, ni ban sani ba, menene?
Wasu sun sani.
To ai ni ban sani ba.
Baki sani ba?
A'a, ban sani ba.
To ni ma ban sani ba.
A'a, bai yiwuwa, dole ka sani.
A'a, to ba zan faɗa ba.
A'a.
Kina son faɗa
Dole ka faɗa tunda ka ce da an ga mutum da sarƙa a ƙafa a Katsina ya zama wani abu.
A Katsina ya zama wani abu, ya zama mommy and daughter.
Ka ce dai abin ya girmama. To ya aka yi mu abin har yanzu bai zo kanmu ba?
Ai ke da an ganki an ga ba kamar su kike ba.
A'a, ai abin ba a kama yake ba.
Ba a kama yake ba, to biki ba.
Wai ni abin da ma nake so in sani. Ka ce tana status ɗin ƙawarta, tana sa my love. Ka taɓa samun irin mizance wata alama da zai nuna maka cewa suna mommy and daughter da ƙawarta?
Ba ni da shi.
Haka nan shaidar zar.
Ta me? Kamar me?
Kana cewa tana yi kuma kai baka da shaida.
Tana me?
To daga ta ɗaura ƙawarta ta sa my love shi kenan ya
Tana me? Kin ce tana me? Tana me?
Tana mommy and daughter.
Tana mommy and daughter? Na ce tana mommy and daughter ne?
Ai abin da kake so ka nuna kenan, ka ce abin da ke lalata soyayya, to me ya kawo magana a ciki? In ba kana zargin ta a ciki.
Abin da ke lalata soyayya Ba zargin ta nake ba. Ai da ina zargin ta ba zargi zan ce ba, sai dai in ce tabbas gare ni. Budurwa ta face shekara 4 muna tare da ita.
Ai budurwarka ba matarka bace.
Shekara 4 fa.
Budurwarka ba matarka bace.
Na yadda, amma ko da sirri nata na sani.
Yanzu da ka san sirri.
Insha Allah. Shekara 4.
To yanzu dai kun rabu.
Eh, mun rabu ba mu rabu ba.
Yanzu tambaya ɗaya nake so maka. Idan ta dawo ta ce ta yi nadama abubuwan da ta yi, lafiya lau za a iya ci gaba da soyayya?
To ai da ma ko faɗin da muke yi, ni muna faɗa da ita ne kan kuskuren da take yi.
Idan ta gyara shi zai wuce.
Idan ta gyara. Wataƙila, amma ka ba lalle ai kin gane duka abin da ya musu soyayya rashin yadda tsakanina da ita. Ke yanzu mutum ka haɗu baki kai tsaye ka ce baka da shi, wallahi ko yayi yanzu kawai tana iya kira na ta juri kamar silent. Za ta zarge ni ta ce kila ma zance na je. Ko da bata faɗa min ba za ta ba abin a cikin ranta.
Ai wannan duk cikin so ne.
Duk cikin so ne, duk cikin rashin yadda ce.
Eh mana, kake kishin mutum, a kake kishin mutum cikin so.
Wai yanzu ke ki wannan magana so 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 hauka ne, so ba hauka ba ne. Yadda yake so. In kai mai kana ma son mutum kana da shi, wallahi ba za ka je ka ci amanar shi.
Za ka iya yarda da mutum in kana son shi, amma kuma akwai wasu alamomi da ke sa mutum ya rusa wannan yardar da kai mai.
Kamar me kenan?
Ka ce tana zargin ka kana soyayya da wata.
Ta ce. To amma ni kuma ai kowa ba ma ita kadai ba.
Kaga ai To yanzu dai maganar ku ba zai kare ba, wani fata za ka yi mata a soyayya ku?
Ita yarinya Wani fata zan mu soyayyar mu?
Da kuma ƙawayenta wa'anda suka ɗan shiga
Idan alheri ne ga rayuwarta, ƙawayen nata, Allah ya bar su tare. Idan kuma ba alheri ba ne, Allah ya gaggauta raba su. To da ni fatan da nake mata kawai alheri ne, gobanta nake so ta gyara. Kin gane? To haka ma idan ni ma rayuwa da ita alheri ne. Kin gane? Ba yanzu ba dai, ko da ɗan gaba Allah ya saita mu. Kin gane? Idan kuma ba alheri ba ne ba, Allah ya sa ka fi zama alkhairin. Kawai fatan da nake mata
To Allah ya saita ku, ta gane gaskiya ta dawo.
Ko da bata yi ni dawo da ni ba, Allah ya saita ta.
A ya dai saita.
A'a, ya dai saita ta.
Dai saita.
Ko san da nake mata yana so ta gyara ni.
To Allah ya gyara.
Amin. Allah ya sa ka fi zama alkhairi.
Wata shawara za ka ba masu kallon mu?
Sa zan ba masu kallon mu kawai a soyayyar su, dama soyayya abu biyu yake raba ta, shawara zan ba da guda ɗaya ce. Kawai ka rage son mace ka nuna mata kana son ta, dan wannan abun shine babban matsala ga rayuwa. Dan duk yayin da ka nuna ma ita kake so fiye da kowa, Allah ka shiga matsala.
To haka ne.
Sosai ma.
Haka ne. Har matan ma, har matan ma.
Kuma kar ka nuna Duka ma duk mai soyayya.
Eh, ai ka daina bambanta, ka dinga cewa mace.
Kin ga abin nan guda biyu zan faɗa, su ne suke haɗa faɗa. Kin ga faɗar gaskiya, kishi.
A to dama ai
In dai kana faɗa wa mace wannan, wallahi in dai kuna a soyayya, Allah za ku yi ta faɗa ne. Kawai ka ƙyale ta duk abin da ya faru da ita. In kana da magani kai mata, in ba ka da shi kai mata addu'a.
So wani fata kake ma Muryar Katsina, Voice of Katsina?
Masu irin matsala ta don magance ta, kin gane, da sauransu dai, Allah kawai ya kara masu ɗaukaka.
So a muna godiya.
Baki ɗaya.
Yanzu kafin ka tafi akwai hoton da ake ma duk wanda ya zo Voice of Katsina.
To ina taya kuma da wani, na gode sosai.